Tallafawa mata ta hanyar koya musu sana'o'i shine mafita ga matsalolin rayuwa daban-daban da suka addabi al'umma, musamman ma mata. Ku kasance da shirin Tauraruwa inda Nafisa Abdulkarim za ta tattauna da mata masu koyar da sana'o'i don sauƙaƙawa mata wahalhalun rayuwa.
Hajiya, assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Muna miki barka da zuwa cikin shirinmu na Tauraruwa.
To, alhamdulillahi, na gode. Ni ma ina murna da samun isowa gare ku.
To, alhamdulillah. Mun ji ayyukanki da kuma musamman yadda mata suke amfana da iliminki na koyar da sana'o'i da kuma taimakawa mata wajen ganin cewa sun dogara da kansu ko sun samu sana'ar a hannu. Me tarihinki? Ya kika fara, ya aka taso, ya aka yi rayuwa, aka kai wa matsayin da ake a yanzu?
A gaskiya ni dai rayuwata, ni dai na tashi a cikin gata. Saboda mahaifina sai da ya shekara 60 a duniya ya haife ni. Saboda haka gata ni dai kam yawancin ce a rayuwata duk abincin zamanin da ake ci na Turawa ba wanda mahaifina bai bani ba.
Na'am.
Kuma mahaifina ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Ɗan kasuwa ne daga ƙasar Bunkure nan. Yana fatauci tun lokacin dalar gyaɗa. Saboda haka shi burinsa daman ya ce in ya sa tun da bai makaranta ba, in ya haifi ɗa namiji sai inda ƙarfinsa ya ƙare a makaranta. To a gaskiya yayi ƙoƙari ya sa ni a makaranta. Na shiga primary school 1969.
Na'am. Ke ce 'yar farin su?
Ni ce 'yar fari.
Na'am.
Na gama secondary school ɗina 1981. To a gaskiya a lokacin da na gama secondary school mahaifina ya yi shekaru da yawa, shi kuma burinsa ya ga ya aurar da ni. To daga lokacin a lokacin ina da ƙanne.
Ke kaɗai ce a gabansu lokacin? Ko kuna? Na'am.
A lokacin ina da ƙannena wajen guda biyar, amma dai ni ya fara gani 'ya kuma ya manyanta.
Na'am.
Saboda haka sai aka zo ni kuma a gaskiya tashi na yanda na tashi ni aure ma ba gaba ban san ma me aure ba, ni kawai kullum a jaririyata nake ganin kaina ba nutsuwa ba waye. Saboda haka babana sai ya samu wani daidai da shekarunsa sai ya bani. So na wannan ma ya ta wahalarsa da ni daga baya abu dai zama dai ya gagara wajen shekara 7 sai na rabu da wancan.
Eh.
Da na rabu da shi sai na zo na je na shiga Health and Technology. Na yi Health and Technology shekara 2 na gama na fara aiki na a hospital. To ina aiki a hospital sai Allah ya kawo wani mutum baƙo, ba mutumin ƙasar nan ba ne ma, daga Nijar yake.
Na'am.
Sai Allah ya sa a nan Fage akwai yata ana ce mata Hajiya Yaha matar Idi Kacha, a gidanta nake. Sai ya ganni ya ce wa mijinta yana so na sai ya aura. To da ya aure ni muka sami 'ya ɗaya da ita, ita ma 'yar jarida ce kaman ku.
Na'am, masha Allah.
Tana aiki a Pyramid yanzu.
Na'am.
Ko da shike dai casual ne, ana ce mata Samira Abdullahi Muhammad.
Eh.
To da na aure shi daga baya dai wani hali ya zo dai ɓata dai ya zo ya ɓata dai kawai babanta. So daga wata Juma'a da ya ce zai je ya gyara salansar mota ya dawo daga masallaci dai daga nan har yau. So da goyon Samira na zauna na jira shi shekara 4 sai na zo.
Ba a gan shi ba, ba a sake ganin shi ba.
Ina ta akwai ɗan uwana daman da ya so ni. Shi Abdullahi Muhammad kenan. Daman ya nema ina budurwa saboda halin shagwaɓa da me ƙanin baban shi ƙanin babana ne. Saboda haka dai Allah bai yi ba. So daga baya ina gidan shi. Da wannan yarinya bayan na je kotu na karɓi takarda bayan shekara 4. Sai ya ce to why not mu haɗa kanmu mu haɗin gida. To Allah ya sa da shi zan haifi yarana gaba ɗaya. Shikenan sai muka shirya, aka shirya mana aure muka yi auren mu. To lokacin yana Ogun State kamar yadda na gaya miki.
Na'am.
Ni kuma ina aiki a nan. So da yana can na ga kawai ba zan iya mijina yana wani gari ina na bakka.
Kuma kin fara aiki a lokacin har zuwa lokacin kina aiki?
Ina aiki na yi shekara 7 ina aiki.
Na'am.
So kawai sai na tattara kayana kamar zan je in duba mijina, daga nan kawai dawowan da ban yi ba na je na zauna a can sai na bar aiki.
Sai kika zauna a can.
To a wurin ne da yake Ogun State gari ne na matan Yarbawa suna neman kuɗi. In ya tafi aiki ba ni da wani aiki sai zama a gida. So ina da interest akan sana'o'in da suke sai na koka mishi na ce to tunda na bar aiki ya kamata in nemi sana'a.
A wace shekara kenan?
Kika koma can ƙasar Ogun da zama?
Na koma Ogun a 1996.
Na'am.
Da na koma shikenan ina sai biya kuɗi duk aka koya min sana'o'i. Aka koya min yin kendir, aka koya min yin ashana, aka koya min garin omo, man gashi na kitso, aka koya min.
Na'am. Ya kika san ma suna koyar da sana'o'i? Kina ganin suna yi ne ko ma me ya ja hankali ya kika san cewa suna koyar da?
Su Yarbawa al'adarsu sana'arsu ba sa yin ta a waje openly.
Na'am.
So in na je musu hira sai in ga kawai suna liƙa takarda sun riga sun gama production. Sai in ce ni ma ina so ne, su ce sai an biya kuɗi, su ma biya suka yi aka koya musu. So daga lokacin sai na yi magana da maigida, na yi magana da masu koyarwa, ni ma sai aka koya mun. So sai na ci gaba da yi. Da farko ma a can in na yi, tunda akwai kishiyata a can ma mu biyu ne.
Mm.
Amma uwar gidanmu tana nan ita tare da yara. Ita tana nan can mu biyu ne. Idan na yi, ita da yake daman 'yar Togo ce kuma ta san Lagos sosai.
Eh.
So idan na gama production ɗina sai ta ɗauka ta kai min kasuwa.
Na'am.
Ita take zuwa ta siyar min sai in ba ta akan farashi.
Ta siyar miki, da yake ta san waje, ta san garin sosai. Mm.
To da maigida na biya min na koya, sai na ci gaba da yi. In na yi a gida ake zuwa ake sara a tafi da shi, kuma akwai samarin mu na Hausawa masu zuwa cin rani.
Mm.
Nakan ɗora musu kai su Agawaye, Jebu Bo, Jebu Mushi, ƙauyuka dai na Yarbawa can su sassayar min kayana su dawo. Har kuma Allah ya sa da lokacin Obasanjo yayi, ya zo ya sai da Nitel. Da ya sai da Nitel sai muka dawo nan Kano still. To da muka dawo nan Kano sai muka buɗe kamfani da maigidana.
Na'am. Kamfanin haɗa su abubuwan da kika koya kenan, su sabulai da sauransu.
Eh, shine Aminci Ventures ɗin nan da muka buɗe.
Na'am. Na'am.
Muka buɗe wurin dai haka, babban wuri ne muka buɗe. Muna yin rob, masaleta, man gashi, relaxer, medicated soap, toilet soap, duk abubuwan nan muna yi tare da shi.
Na'am. A wace shekara kenan kuka dawo Kano kuka kafa wannan kamfanin?
Mun dawo Kano yanzu shekara 13 kenan.
Na'am.
Ina ganin wajen 2002 dai muka dawo.
Na'am.
2002 muka dawo nan Kano. To tunda muka dawo muka ci gaba da wannan, to matanmu na Hausawa yawanci ba su iya waɗannan abubuwan ba.
Eh.
Sai abin yake ba su sha'awa.
Sha'awa.
Amma duk da haka ni da kaina ba na yin sa a fili, sai ina yi saboda irin yadda Yarbawan suke.
Yanda dai suka ga suna yi, yanda kika koya a wajen su.
Saboda da daddare nake kana, muna tare da maigida na, wani lokaci sai ƙarfe 11 dare muke fara production a gida da yaranmu.
Da kike. Mm.
Idan muka yi da safe sai mu packaging ɗinsu sai mu kai kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi ya sara.
Mm.
Saboda Hausawa mu in suka san mu muke yi ma ba za su saya ba.
Ba su.
Sai su ce a unguwar mu ake. Ina kallo za su je na yi na kai kasuwa su je su zuba a shagunan unguwar mu.
Mm. Na'am. Masha Allah, gaskiya kam. So bari kike yi.
Saboda haka ni ma a ɓoye nake yi.
To bari mu tafi hutu ɗan takaitaccen lokaci, muka dawo sai mu ci gaba, sai mu ji me yasa ba a son siyan kayan da aka yi na gida. To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Hajiya Lami Abdullahi akan sana'o'in mata, kuma yadda ta fara sana'arta, kuma tasirinsa a rayuwar mata wajen taimakawa mata su dogara da kansu. Kasance da mu bayan wannan hutu. Masu kallon mu, ku kasance da mu inda za mu je mu ga ya Hajiya take gudanar da aikinta, mu ga abubuwan da take koyar da mata, ko mu ma za mu amfana da abubuwan da take yi. Kasance da mu.
Idan kuma na wanka ne da soda kala ɗaya za a yi, soda mai zafin nan kuma kaɗan za a sa, ba za a sa soda mai laushi ba. Kun fahimta ko? To yanzu zan nuna muku yanda ake haɗawa, duk kayan aikin na nuna muku. Yanzu zan dama yanda ake dama sabulun. Yanzu wanne kuke so mu fara? Akwai na kankana, akwai na zogale, akwai na karas, akwai kuma ɗan Kamaru. Wanne kuke so? To shi kenan. Wannan ciki 7 na man kwakwa. Kun gane? Soda mai zafi ciki 2, soda mara zafi ciki 2. Ai kun ga ko kun gani ko ba ku gani ba dai shi za mu haɗa nan. Abun kumfa za ku sa marfi 3. Turare za ku sa marfi 2, shi kenan sai a tuƙa. An gama. Na? Marfin robar, marfin jikin galan ɗin. Kun gane? Na gaya muku abun wannan siliket ɗin nan shi yake sa sabulu ya ƙarfi, kina wanki yana ƙara ƙarfi maimakon ya ringa narkewa. To ko ba ku gani ba dai kun riga kun san shi a karance. Idan kika fara yi da hannun dama haka haka ba dawowa haka ko sau ɗaya. Idan kika juya ya kai sau 100 ta hannun dama, idan kika dawo da shi sau ɗaya ta hannun hagu, to ya dai ki mai da shi garin omo.
Ya riga ya warware, ba abin da zai sake haɗa shi. Saboda haka juyi ta gefe ɗaya, in ta haka kika fara haka, in ta haka kika fara haka. In za ki juyi sau 100 ta hannun dama, in kika yi sau ɗaya shikenan ya ware, ba abin da zai sake haɗa shi. Kun ga wannan sodar? Duk matar da ta za ta yi sabulu, wannan sodar in ba ta ɗaki daban, yana ban ɗaki a kulle ko a ƙarƙashin gadonta. Saboda idan yaro ya kurɓi wannan sodar kurɓa ɗaya, ba likitan da zai hana shi mutuwa. Duk inda aka kai shi sai ya mutu. Saboda ita kafin ta je ciki ma ta kashe mutum. Tunda makogwaro ne zai toshe. Saboda haka wannan kamar acid take, kamar ruwan batir yake. Yanzu haka yana taɓa yatsan ki zai huda masa, zai huda. Saboda haka duk mai yara ba a so ta, ya kamata tana ɗakin ta daban. Kun ga wannan sodar ban ƙarisa cika ta ba. Kun gane tunda wannan na sa guda uku, to ya kamata wa'annan sodar da wannan da wannan ya zama ɗaya da rabi. In ɗan kamar za a shine sabulu mai kyau mai kumfa. Maryam, ki lura da yadda za ki juya ba dawowa. To ci gaba mana.
Ana zubawa ana juyawa.
Kar ki dawo da shi. Kun ga? Ba dawowa ba.
Sabulu gaskiya.
Ai akwai na dafawa fa, amma in ba su koya ba ba za a koya musu. Ya fi riba, wannan ya fi kyau.
Wannan ya fi kyau?
Kin gani? Kun ga wannan shine mai sa kumfa sosai, kuma shi yake sa sabulu ya ƙarfi.
Da yake
Sha. Kun ga wannan stamp ɗina ne, in zan yi sabulu na na kaiwa kasuwa. Shine za ku wani hoton kwakwa, wani hoton jirgi, wani kenu ɗin nan. To kowacce take so ta nata sai ta bashi suna, sai a mata irin wannan. Ba yi da tsada. To kun ga na gaya muku shi marfi biyu ake sawa ko? Kar ki manta ki dawo fa. Kin ga yanzu ko yanda ya zama sabulun nan, kina juya shi haka shikenan, sai dai a zuba mar hydrogen a mai da shi omo kuma.
Sai a busar da
Amma yanzu za a juye shi a nan. Sai ya bushe. Sai a yanka shi, sai a yanzu ni in a gidana ne ina da abin da zai fitar min shi ɗan kamar.
sai a zo a yanka.
Ba ku kawo cokali ba. Cokali. Juya shi gaba ɗaya.
Kuma tsawon wane lokaci zai ɗauka kafin ya bushe daidai yanda ake so?
Yanzu kuna nan, yanzu dai one hour ya zama sabulun kamar. To ai da a ciki aka sa ma zai fitar da baɗin.
Eh, shi ne kike faɗin abin da kike faɗi da ake so.
Wannan ana sa na wanka a ciki. Irin na zogale, na kankana haka sai a sa su a ciki. Ba cokali. To kin ga wannan ma ana sayar da shi a kasuwa. Shi wannan idan aka yi sabulunsa kin ga aka cire haka sai ya fita ba sai a sa shi a cikin kwali.
Shi kenan an gama sa haɗa sabulu sai kasuwa.
Eh.
Hajiya, yanzu banda waɗannan sana'o'i kamar matan da kika tara yanzu, kamar sana'o'i nawa kike koya musu a wannan duk lokacin da aka ɗauke ki? Komai da komai kike koya musu ne ko akwai ƙa'ida?
Yanzu idan aka yi wannan sabulun in sun fahimta, sati mai zuwa kuma za mu koma mu yi garin omo ko mu yi duwatsu ko jaka takalmi, sai wanda suke sha'awa suna so dai shi za mu yi yanzu.
Eh. To ga wacce take son ta koya, kamar sati nawa ko wata nawa yake ɗauka har ta gama ƙwarewa akan abin da aka koya mata?
A ni training ɗina kwana 2 ne, kamar yadda na gaya miki, tunda ba wani kuɗi ake biya ba, kawai kana yi ne abu saboda fi sabilillahi, ko baka amfana a nan ba dai zaka amfana a lahira, kana yi ne tsakanin da Allah.
Eh. Ta amfana a can ƙwarai kuwa.
Saboda haka in na koya musu kwana 2 sai in ba su da hand out, kuma akwai lambar wayata a jikin hand out. Kina gidan tana suna gidan suna sabulu ba suna kira na.
Na'am.
Yanzu akwai hand out ɗin zan nuna muku. Kin ga wannan shine form ɗin mu. Kin gan shi? To kin ga wannan na office ɗin mu na gidauniyar tallafa marayu.
Gidauniya
Kin ga certificate ɗin da muke ba su? Sannan kin ga hand out ɗin da muke haɗa musu. In muka musu training free sai kuma mu ba su wannan certificate ɗin, sai mu ba su hand out.
Eh.
Kin ga yanzu idan kika riƙe hand out ɗin nan,
Hajiya, tsawon shekara 28 na san akwai ƙalubale da dama da aka fuskanta duk daga nan faɗi tashin kasuwancin nan ko sana'o'in nan. Waɗanne ƙalubale kika fuskanta cikin ikon?
To a gaskiya ni dai kam tunda ni ban sa kaina a nesa ba. Muna abubuwan mu ne tunda na zo garin nan ina bin islamiyoyi, akwai Hawa Salisu Suleiman da ta ji labari na, ita ma ta sa aka gayyato ni muka zo, ta ce aikin marayu take, saboda haka da Allah mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ci gaba da wannan aikin ladan.
Eh.
Kamar take samun lada tana yi wa marayu abin sutura, aurensu, duk abubuwa, ni ma in ci gaba da koya iyayen marayu sana'a.
Eh, ta shi sana'a.
To saboda haka ni ba ruwa na, in na tashi daga gidana in ta min waya ta ce akwai training sai in je na yi. In aka min waya kamar waɗannan 'yan ƙungiyoyi suka ce a je a yi, sai a je a yi. Ba na sa kaina a masu koyon sana'o'in gwamnati. Gwamnati bata san da ni ba. Nayi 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 ba irin yadda ban yi ba, har ma tun ina da jari, jarin ma ya zo ya ƙare, ban samu wani tallafi daga gwamnati ba.
Ya zo ya ƙare na.
Saboda haka sai na tsaya daga inda garkuwa ta tura ni sai inda aka kira ni.
Sai ke. Ok, amma kin yi a baya kenan kin yi ƙoƙarin neman tallafi ko kuma samun tallafi daga gwamnati don dai bunƙasa wannan sana'ar taki.
Nayi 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 ba nayi tun daga gwamnatin, tun da zuwa na Kano nan, tun daga gwamnatin Malam Shekarau har ya zo na Kwankwaso, har yanzu muna cikin na Ganduje.
To me ke kawo matsala a cikin samun tallafin? Meye matsalar da kika fuskanta a lokacin?
Saboda ita daman siyasa wata abu ce, in mutum ya wanda ya sha wahalar ta baya jin daɗin ta. Kamar mu a kamfen yanzu ki duba ko waɗannan mutanen na ce su zaɓi mutan, ai za su zaɓa. Na koyar da mata a garin nan yanzu, mata daga shekara 15 zuwa yanzu. Ina da matan da na musu training, mata sun kai 18,600 a rubuce duk da sunansu, ko yanzu haka daga lokacin da na fara, da na marayu da ba na marayu ba.
Daga lokacin da kika fara zuwa yanzu.
Saboda haka kin gani, to amma ni gani ne abin ya kamata yanzu a waɗannan sana'o'in ya kamata gwamnati ma da ta buɗe mana ofis.
Eh, kuna koyar da su.
Muna koyarwa ana yayewa, ita ma da taimaka mata za mu. To amma ba in baka da wanda zai shiga da kai gaban gwamnati kayi a banza.
Gaskiya kam.
Sai dai yanzu alhamdulillah, to ban sani ba.
Eh, to yanzu kike koyar da matan nan, su za su nemi kayan aiki da kansu, su za su nemi jarin da su ma za su zo su tashi su kafa nasu.
Yanzu dai waɗannan mai taro, mai kwabo, mai sisi su suka sai ɗan wannan guntun kayan. In aka koya musu kuma a yanzu ba za mu gajiya ba. Tunda Allah ya sa yanzu dai kusan dai gwamnatin tana ta bin amfani da ƙungiyoyin da sauransu, muna ta ƙoƙarin yadda dai su samu jarin dai. Tunda an koya mutum sana'ar ma bai da jari ai yayi aikin banza.
Ya aiki kuma duk abin da ma ya koya sai ya zo daga baya ya manta.
Abin da ya koya ma baka yi kuma ɓace zai a kanka.
Zai ƙwarai kuwa.
Amma dai yanzu muna fatan dai yadda aka koya musu dai. Muna ta bin diddigin ƙoƙarin mu dai su samu jarin ko da kaɗan ne ba. Jarin mace ba wani jari ne mai abin nan ba. Yanzu waɗannan duk in kika raba musu 20,000 20,000 ko 30 30, wata sai ta shekara 10 bata kashe ba tana juyawa. Ba kaman ba wai mu ba nema muke sai an kai su 100,000 ko 200,000 ba. 30 30 20 ya ishe su.
Ƙwarai kuwa. Kuma na ji daɗi wannan bayan saboda yana daga cikin ƙalubalen da mata suke fuskanta gaskiya, a koyi sana'a babu jari. To, in aka duba banda ƙalubalen da aka fuskanta, nasarorin kuma ko kuma me ke faranta miki rai a cikin aiki da kuma nasarorin da kika samu a wannan aiki?
A gaskiya ni abin da yake faranta min rai, duk inda na shiga a garin nan, wayan sai hajiya mai sabulu, wayan sai hajiya mai mai, wayan sai yan shana, wayan sai uwar ɗakin mu, wayan sai uwar marayu, wayan su ce min gatan marayu. Akwai uwar ɗaki na, ita ce uwar marayu, amma saboda alherin da nake samu ta hannunta da nake wa mutane, yanzu kamar da azumi na ba marayun anguwa ta turmi 100, na ba da yadi goma goma guda 100 a marayu, an sha ruwa da su. Saboda haka duk inda na ba a garin na ce, a ga uwar marayu, a ga hajiya mai sabulu, wani sai ga hajiya mai kemis. Ni dai farin jini kan duk inda na bi kaman gwamna. Ni kuma duk wanda ya san a matsayina na Hajiya Lami a kaf Kano, na san kwana Kano, ba wanda zai ce ya taba gani na raina a ɓaci.
Na'am, na'am. Alhamdulillah. So me muhimmancin sana'ar nan a wajen taimaka miki musamman a lokacin da kike buƙatar tallafawa ko lokacin da kika rasa maigidanki ko kuma lokacin da kuka dawo bayan kuma ya bar aikin gwamnatin da yake yi?
A gaskiya ni an neme ni ma in koma aiki na na da, aikin asibiti. Kamar yanzu kafin ku zo na musu lacca na ce in suka yi irin nawa ba saurari gwamnati ba, ba saurari wani kowa ba, saboda ni yanzu a hanyar sana'ata na san a wanda muka fara aiki da su na gwamnati yanzu akwai mai ɗaukan 100,000 salari fiye da haka.
Ba sai sun jira kowa ba kafin su yi
Amma ni yanzu a cikin wannan sana'ar a rana ɗaya sai in samu 500,000.
In ta juyo yanzu gwamnati ne ta ɗauke ko local government ko wani state government, sai in samu 500,000 a rana ɗaya. Kuma a haka in na je na koyar da mutane, in na je suka sai kayan su na koyar musu, ko da naira ɗari ɗari na sai da hand out mutum 100, kin ga na samu na cefa na rana.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ban ce tarin dukiya ba, rufin asiri da albarka.
Kuma ga albarka da ake ta samu.
Da kuma matan nan duk yanzu ki dube su, sai sun ce Allah saka miki da alheri. Kin ga na je gaba ni ma zan samu albarka, su ma sun samu albarka ta, ni ma na samu tasu.
Ƙwarai kuwa.
Ni abin da nake nema ina da na ba wa shekara 50 ba lahira ta na sa a gaba. Ni dai albarka da in samu ladan wannan bar gadon sana'o'in nan na, ko na mutu za a ce Allah ya ji kalin Hajiya Lami yan Shana, ita ta koya mana kaza, ta koya mana kaza, gashi. To yanzu mu wanda suka koya mana sun mutu, kuma gashi muna mora.
Ƙwarai kuwa. To Hajiya, na san ta sanadiyar ke mata da yawa, saboda ko a yanzu ma ga mata nan da dama gaskiya iyayenmu ne, ƴan uwanmu ne, kuma duk muna tare da su.
To shine. To ga su.
Suna kallon ki a matsayin wacce suke koyi da ke, abubuwan da kike yi suna yana burge su kuma suna amfana daga gare ki. Wace mace ce take burge ki a rayuwa? Wace ce tauraruwar ki?
A ni tauraruwa ta wala Hauwa Salisu Suleiman, garkuwar marayun Kano, kuma mai babbar mai ba da shawara a gwamna akan harkar marayu, don matan nan ta cika mata duk a duniya. A iya shekaruna ban taɓa ga mace mai tausayawa mata da kuma tausayin mai ƙaramin ƙarfi da maraya irin wannan Hauwa Salisu Suleiman ɗin ba.
Kuma a kullum muna cewa maza suna da tasiri da yawa, tasiri mai ƙarfi a ci gaban mata.
Eh.
Kuma kina daga cikin matan da suka amfana, suka samu irin gudunmawa ko kuma goyon bayan mai gidansu a lokacin da kika fara wannan sana'a. Wane kira za ki yi ga al'umma, musamman maza, wajen tallafawa matansu da kuma taimaka musu a duk abin da suka sa?
A gaskiya ni dai duk ci gaban da na samu a duniya da goyon bayan mijina ne. Ina kira ga maza. Yanzu mijina yanda ya lale a lokacin ya ba da kusan rabin albashinsa akan koya min sana'a. Kuma gashi yanzu da aka waye gari garin nan ba ni da uwa, ba ni da uba, zamansa nake, shi kuma ya mutu ya banni da yaransa. To da bai banni na koyi wannan sana'ar ba, da sai dai ringa bara gida gida, ko gidan 'yan siyasa ko gidan masu kuɗi, na ce a taimaka, an mutu an bani da marayu. Amma alhamdulillahi yanzu da ni da 'ya'yanmu, ya yi tarbiyya mai kyau a 'ya'yansa, da nawa da ba nawa ba, ni da kishiyata kamar uwa ɗaya uba ɗaya, sannan 'ya'yanta kuma sun ɗauke ni uwa, duk abin da suka yi uwarsu haka suke mun. Saboda haka maza su bar matansu su koyi wannan sana'a, saboda in kai ne yau ba kai ne gobe ba. Yanzu ma haka na gaya musu, yanzu ni kamfani na duk resource person ɗina 'ya'yana ne. Yara na maza biyu, mata biyu, dukkansu a cikinsu ba wanda bai iya wannan sana'ar ba. Kuma duk a cikinsu kowa zai iya sana'a da zai samu kuɗin da zai je makaranta, kuɗin da zai yi abubuwa da wanda zai kashe dai irin na yara dai. Ko da shike masu babban wansu ya ɗauki nauyinsu, gaskiya ba abin da suka nema suka rasa, ubansu ne kawai ba sa gani.
Na'am, suna samu. To masha gani.
Amma gaskiya babban wansu komai ya ɗauke musu duk.
To madalla. To mun gode da ƙwarai da gaske Hajiya.
To mun gode malama Lalle.
Allah ya saka da alheri. Mun gode mu da kuka ba mu dama muka yi. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a.
Hajiya Lami Shana kenan da irin ƙoƙarin da take yi don ƙarfafawa mata gwiwa. Sai kuma tattaunawa da Hajiya Hadiza Salisu, inda za ku ji irin gudunmawar da take ba wa mata a cikin al'umma.
Muna farin cikin kasancewa da ke a cikin shirinmu na Tauraruwa. Muna son mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisa'i yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi farin ciki da wannan rana da yau Arewa 24 suka zo wannan santa tamu. Ni dai sunana Hajiya Hadiza Salisu Yahaya Kabara. An haife ni a unguwar Kabara da ke cikin birni daura da gidan sarkin Kano. Sannan na yi makarantar 'yan mata ta Kura, na yi gama makaranta 1990. Sannan an min aure 94. Sannan kuma na zo na haifi 'ya'yana guda shida.
Allah ya raya su.
Amin ya Allah, na gode.
To alhamdulillah. Ya kika taso, wane irin rayuwa aka yi da iyaye har kika zama tauraruwar da ake alfahari da ke yanzu, musamman a unguwar da kike zaune a ciki, ke ce uwar marayu, ke ce shugabar masu koyar da sana'o'i da sauran abubuwa haka da dama.
Ya aka zauna da iyaye, kuma wane irin tarbiyya aka samu daga wajen su har ya kai ya zama abin da kika zama yanzu?
Gaskiya ne wannan, alhamdulillahi. Ni dai na taso a gidanmu a gaban mahaifina da mahaifiyata. Domin mahaifina da mahaifiyata tunda aka yi musu auren saurayi da budurwa har yanzu suna tare. Mahaifiyata ita kaɗai ce tare da mahaifina. Ban taɓa zuwa wani guri na wani rayuwa ko daidai da ta kwana 7 ba. Ina gabansu, a gabansu na taso, suka ɗauki nauyin karatuna. Na yi makarantar firamare ta gidan Galadima Girls Dead Primary School, har ya zo na je secondary, har na gama secondary, har aka yi min aure, na zo na fara makarantar FCE, sai kuma Allah cikin ikonsa ya bani ciki na fara laulayi. Daga nan dai ba a samu damar ci gaba ba. Na samu tarbiyya mai kyau daga gurin mahaifina Alhaji Salisu Mai Agogo Kabara. Na samu tarbiyya mai kyau, mai kulawa, mai tsafta daga gurin mahaifiyata Hajiya Uwani Salisu Kabara, har na kawo ga wannan lokaci.
To akwai ƙalubalen da aka fuskanta ne ta rayuwa ko irin matsaloli haka ta da ba a rasa a yayin da ake tasowa kafin a kai ga yanzu, da na ce kullum yau da kullum kuma ƙalubale nan da can. Waɗanne irin matsaloli kika fuskanta a rayuwa ko kuma ƙalubalen da kika fuskanta?
To alhamdulillahi, wanda ya taso gaban mahaifinsa da mahaifiyarsa ai ba shi da wani ƙalubale ko matsala. Ni matsala ta da na fuskanta a can rayuwa da ƙalubale guda ɗaya ne, bai kai biyu ba. Duk lokacin da aka yi hutu kowa yana murna da farin ciki zai dawo gidansu. To ni fa a lokacin haushi nake ji, kuka ma nake, saboda na san ina dawowa gidan mu aikin girki ne, shara ne fa zan dawo in yi. Can ko makaranta ina ganin kawai ni a miƙe nake, karatu na nake eh makarantar kwana na yi kura.
Ya dawo kanki. Makarantar kwana kika yi?
Saboda haka ni ina ganin cewa to shine kawai kalubalen, idan na dawo mahaifiyata ta ce kowa dai yana murna zai zo ya ga mahaifi da mahaifiya, ke kuma rashin jin daɗi kike. Na ce ai ke ce sai ki hakince a bene, kai ne wanke wanke, kai ne shara. To ni wannan kalubalen kawai shine na samu, kuma daga baya sai na ga ashe gata aka yi mun ba ɗan ƙarami ba, wanda gashi na tsinci kaina a cikin rayuwa mai kyau.
Alhamdulillah. To wanda kika ga ko duk wanda aka ga ya taso ko ya tashi da aikin taimako ko irin abubuwa haka da mutane za su amfana daga gare shi, dole akwai wani abu da ya jawo hankalinki ko kuma wani abu da kika gani haka da ya taɓa ki. Me abin da ya jawo hankalinki ko ya baki sha'awa har kika yi tunanin kafa nan wajen da mutane suke amfana daga gare ki?
Gaskiya ne. Alal haƙiƙanin gaskiya, a lokacin da na taso a gidanmu mahaifina mai taimako ne. Mahaifina idan kika je gidanmu kika ga mutanen da ake ciyarwa sai ki mamaki. Sannan kuma idan garin Allah ya waye in kika ga mutanen da suke zuwa gurin mahaifina da safe sai ki mamaki. To da na zo kuma na auri mijina Alhaji Yahaya PA Panshekara, shi kuma a lokacin yana cikin harka ta siyasa. Yana PA ɗin ciyaman kuma yana SA Special Advisor. Saboda haka gidanmu mukan tashi na ga mata sun zo, wasu kan mu tashi daga bacci sun zo, wasu kuma za su zo ko suna neman wani abu. Sai na zauna sai na yi tunani na ce a'a, to ya aka yi wa'annan mata su ba su da abubuwan da suke yi ne ko kuwa ba su da wani abu, me zai hana a ce yau na buɗe wata ƙungiya wadda za a ringa tallafawa matan nan? Domin shi ma alal haƙiƙanin gaskiya mijina Alhaji Yahaya PA mutum ne mai tausayi, mai kuma imani, mai kuma taimakawa jama'a. To shine abin da ya jawo hankali na har na ga ya kamata na buɗe ƙungiya.
To a lokacin kina wata sana'a ne ko akwai aikin da kike yi a lokacin har kika yi tunanin ki faɗaɗa har wasu matan ma su samu su amfana daga abin?
Eh, eh, gaskiya ne, a lokacin ni dama ina sana'a tun kafin ma mai gidana ya auro ni na zo nan Panshekara. Ina da sana'ata, ina sai da atamfofi, shaddodi da sauran dai abubuwa da dama. Wani abun ma dai ba sai mutum ya fito ya ce yana sai da kaza, yana sai da kaza ba. Shi yasa har na zo na buɗe wannan ƙungiya, kuma alal haƙiƙanin gaskiya mata suka ba mu haɗin kai muke ta ƙungiyar nan. Dama an ci da rarrafe yaro kan tashi. Har muka zo har ma Allah ya sa ina Panshekarar nan har suka naɗa min suna uwan marayu. Wanda daga yanzu daga bus stop ma kika ce ina ne gidan uwan marayun Panshekara, za a kai ki har gidana.
To ga wanda zai fara irin abin da irin aikin da kika faro zuwa yanzu, dole zan ce kila a ce kina da kuɗi kenan shi za ki faro irin wannan ta kayan sana'a da kuma ma wajen ma da za ku zauna ku koyar da sana'ar da kuma inda za su zo su koyar da ɗaliban. Ya kika yi a lokacin da kika fara?
Ai ga wanda yake so zai yi irin wannan ai ba sai mai kuɗi ba. Ai shi abin a zuci ne. Idan dai kana da zuciyar imani da tausayi ai ba sai kana da kuɗi ba. Amma duk wanda yake so zai yi irin wannan abin da na yi ɗin har a wayi gari an kawo wannan jalli, sai ya yi juriya, ya yi haƙuri, ya yi dauriya kuma riƙe amana.
Domin idan baki da riƙon amana, wallahi tafiyar ki ba za ta yi nisa ba. Idan baki da haƙuri, tafiyar ki ba za ta yi nisa ba. In baki da juriya, tafiyar ki ba za ta yi nisa ba. Sai kin kasance kina da wa'annan abubuwa guda uku. Sai kina yi, kina yi, Allah sai ya taimaka miki, sai ki ɗaga. Tunda da tun muka fara muna mata 20, har yanzu gashi mun kai kusan mata 100 da wani abu. Muna harkar mu, kuma Allah ya so ya yarda dai ba ma tunanin nan gaba za mu samu matsala.
To da kika kawo wannan tunanin, me mai gidanki ya ce da kika yi tunanin fara nan wannan ƙungiyar ta taimaka mata?
Eh, to da na kawo mai gidana shawara, sai ya ce shi babban gudunmawa da zai bani, shi zai je local government ma ya buɗe min rajista. Shi ya je ya buɗe min rajista ya kawo min, ban ba da ko sisi ba, shi ya je ɗawainiyarsa ya kawo min.
Ya miki rijistar ƙungiyar kenan a lokacin.
Eh, ya min rajistar ƙungiyata ta Miftahul Khairi. Dama kafin ya tafi sai ya ce, to wane suna kike ganin za a sa wa ƙungiyar nan? Sai na ce ai babu abin da ya dace da wannan ƙungiya illa Miftahul Khairi, mabuɗi na alkhairi. To shine ya je ya buɗe wannan ƙungiya, ya zo ya kawo min ne, muna da farin ciki muka ɗan fara mitin da mata da maƙotana da ƙawayena da sauran jama'a, domin ita Miftahul Khair gaskiya ta kowa da kowa ce. Ta yaro ce, ta babba ce, ta mai kuɗi ce, ta talaka ce, ta mai haƙuri ce, ta mara haƙuri ce, duk a gwamutse muke. Da haka muke tafiya.
Na'am. A lokacin da kika fara wannan ƙungiyar, ya kika yi tunanin ko wane irin tunani kika yi akan ya kike son ƙungiyar ta zama, kuma ya ƙungiyar take a yanzu? A yanayin irin taimakon da kuke bayarwa, a yanayin irin matan da suke amfana da sauran al'ummar da suke amfana ta ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Tunanin abubuwan da kike gani yanzu ya yi daidai da tunanin da kika yi da kika hango a lokacin nan, ko kuma sun bambanta?
Alhamdulillah, gaskiya sun bambanta. Saboda ni a lokacin da na buɗe wannan ƙungiya, fata na duk wanda yake kewaye a area ta, dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa, ga ya wuce wajen. Ya yi ƙoƙarin shi ma fa ya gama samun nasa na kansa. Kuma sannan yana ƙoƙarin shi kuma wa zai tallafawa. Shi yasa da lokacin da ƙungiyar ta tafi ta tafi ta tafi ta kai shekara 5, sai muka fito da wani tsari. A waɗanda muke mu 20, na ce to kowa fa so nake sai ya fito da mutum 10 ta ƙarƙashinsa, kuma shine mai kula da su, shine mai musu duk wani abin da ya dace ya yi musu. To bambantan da yayi a da, ni na ɗauka cewar idan na buɗe wannan ƙungiya fa gaba ɗaya mun fatattaki talauci, mun yi yaƙi kuma da zaman banza, mun kuma kori jahilci. To sai na ga cewar abin ina yana ta shine abin da yake ta bani matsala har yanzu. Na ga har yanzu waɗanda nake tare da su in ga sun fatattaki talauci, shi talaucin yaƙi ya ba su. Kuma gashi sana'ar in an kama za a yi shi gadan-gadan, sai kuma a saki. Da kin magana mace ta ce babu jari. Da kin magana mace ta ce babu jari.
Kuma haka ɗin ne rashin jarin ne ko kuwa matsalan ba a nan take kaɗai ba a nan kaɗai take ba?
Gaskiya rashin jari ne. Domin mafi yawancin matan mu abin da yake damun su, zaki ga mace ta tashi tana da ɗa guda 8. Mijinta ma ba mamaki aikin kamfani yake, ba mamaki ma aikin babu. To in ta tashi fa burinta ya zata idan ta haɗa jarin 20,000, in Allah ya so ya yarda kafin wata 2 jarin ya yi ƙasa. Saboda ba za ki bar 'ya'yanki da yunwa ba, ba za ki bar 'ya'yanki da rashin ilimi ba. Wata tana da ilimin, amma burinta yaya za a yi a ce ta riga ta sa yaranta a gaba sun fita ilimi. Wata kuma dama ba ilimin. To saboda haka tana so ta ga yaranta sun yi ilimi.
Amma tana son ta ga kuma yaranta sun yi.
To abin da gaskiya matsalolin da muke fuskanta kenan a yanzu a wannan masana'anta tamu, ko kuma in ce a wannan ƙungiya tamu. Eh, da karatu ba? Eh. Nan ɓangare ne na matan aure da kuma yara waɗanda suke suna makarantar, amma kuma kin san saboda yadda ilimin ya kasance, waɗanda a yanzu ma abin da muke yi, mun riga mun sai da mun shirya mun gaba form, muna so za mu siyar domin mu faɗa abubuwa, domin a yanzu ɗaliban sun riga suna daɗa yin yawa, saboda dama yanda ake yi voluntary ne. To a shi yasa muke so yanzu mu buga form, za mu siyar mu tallata domin a samu ƙarin ɗalibai. Amma yanzu Allah cikin ikonsa, domin akwai waɗanda suke ma ba su iya ma karatun ba, amma yanzu sun iya. Shine babban farin cikin mu yanzu da muke, za su rubuta, za su karanta.
Da ra da a. Me ya bayar? Lalle kun riƙe mana. To yanzu wa zai kuma wani abu daga ciki? Tun da gashi na kuma muku bayani yanzu.
Ya sunan wannan ɓangaren na aikin ƙuli-ƙuli?
Dama ai
Da tsarin
dama yanda kin san harka ce dama ta ƙungiya. Wannan ƙungiya sunanta Miftahul Khairi Woman Multipurpose Center, wanda yau ƙungiyar nan shekarar ta 11 kenan. To da muka tashi, kin san muna yin sana'o'i daban-daban. To har dai muka zo wannan ɓangaren ƙuli-ƙuli. Saboda haka shi ɓangaren ƙuli-ƙulin nan ba wani suna da muka sa masa face cewar dai a cikin 'yan ƙuli-ƙulin akwai shugaban ƙuli-ƙuli, akwai mataimakiyarta, akwai kuma ma'aji. Wanda kuma ƙuli-ƙulin nan na 'yan ƙungiya ne muke yin sa. Ba wai biya ake yi ba na wani abu face dai wanda ya yarda da shi ake yi. Wa'inda tafiyar mu ta tsawo zuwa wannan shekara 11 tare muke. Tun muna ƙuli-ƙuli buhu ɗaya na gyaɗa, yanzu muna aikata buhu 8 cikin kwana 6 mun gama, zuwa 7. Idan daga nan idan aka ɗauko ta dama kin ganta ga ta nan a cikin fanteka. To daga nan za a ringa fito da ita ana wannan matse tan, gashi nan man yanda yake fita. Shi ma tun suna matsewa man yana fita fa sai sun danna ta kuma sun ga babu mai, mai ya daina fita. To shikenan an gama da ita sai kuma a miƙo ta nan. Idan aka miƙo ta nan gashi kamar wannan na hannun baba shine zaki ga gashi nan ana gutsutsurawa.
Kamar na hannun baba Eh.
Idan aka gutsutsura kuma sai a batta. Idan aka batta ana gutsutsura har sai an kammala aiki. Nan gurin mai suya, ga mai suya.
Sai ta sha iska, sai ya sha iska.
Eh, ya sha iska, sai ya sha iska sannan sai a ci gaba da soyawa. Idan aka soya kuma za a bar shi a nan a kwando ya tsane. Idan ya tsane ba a zuba shi a cikin buhu mu ɗinke shi da wuri saboda zai iya lalacewa, sai a juye shi a nan gurin. Gashi kamar nan gurin. Idan aka juye shi gashi sai an baje shi tukunna ya huce sosai sannan za mu je mu ɗure shi a cikin buhu.
Sai mu je mu ga wajen masu ɗinki da abubuwan da suke yi.
Eh, da suke, nan gashi wajen mai saƙa ne. Wannan ita ce malamar da take koya wa ɗalibai matasa saƙa. Domin aƙalla ba a ƙasara ba ta kai kusan shekara 28 tana saƙa. Eh, saboda haka ita ce take koya wa ɗalibai saƙa. Saƙan nan kuma da take koya wa ɗalibai ba wani kuɗi aka ware albashi ake biyan ta ba gaskiya. Ana koya musu ne, malaman namu guda biyu ne. Ana koya musu ne masu koyon saƙa duk sati suna kawo ₦50. To wannan ₦50 ɗin ce idan aka harhaɗa shine ake ɗan bata, ake bata. Saƙa idan dai ka mai da hankali a gurinta ko ƙwaƙwalwarka ta kifi ce, to insha Allahu duk inda ka kai wata 2 ka gama koyon saƙa komai a wurinta. Dan da dama ma da yake yara ne ƙanana, matasa ne gaskiya ba ma sa daɗewa sai ki ga nan da nan. Saboda ma gashi nan muna da kekuna, muna da injinan saƙar a cikin ɗaki. Sannan shi wannan shine teloli na matasa da yake koya musu ɗinki. Ga gurin can za mu je a leƙa sai a haska gurin. Ɓangaren maza ne da ƙofar shi ta waje.
Can ba ma nan ake ɗinkin ba, ɗinkin na can.
A can ne ga wurin nan in kika shiga ga ƙofa ta nan. Nan ne ake koya wa yara matasa daga kan shekara 9 zuwa shekara 14. Dan in ka kai 15 ma sai dai mai maka hannunka kawai dai ya san na gida mu ɗauke ka. To shine mai koya musu, shine shugaban masu ɗinkin.
Shi ne malamin masu
Akwai malamai guda biyu sun tafi makaranta ne suna koyarwa a makaranta. Sannan da na mata haka da na maza. Wani zubin kuma idan ita bata samu shigowa ba tunda ita ma gaskiya wani zubin tana zuwa makaranta, to sai ya koya wa yara ɗinki, yara mata ga irin ɗinkunan nan da suka ɗan yi. Ku ɗan ɗaɗɗaga.
To za eh.
Ga wani ma wanda.
To malam, ni ma za a koya min kenan kafin mu tafi. Guda ɗaya rigunan nan ne.
Ko da ƴan rigunan nan ne?
Eh. To masu kallon mu, kada ku manta muna tattaunawa da Hajiya Hadiza Salisu a nan garin Panshekara, inda muka ga abubuwan da mata suke yi a wannan ƙungiyar na taimakawa mata don ganin cewa an rage talauci. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokacin, muka dawo za mu ɗora daga ci gaban tattaunawar mu da ita. Kasance da mu. To To Hajiya, in kika duba matsalolin nan da mata suke fuskanta ta talauci da rashin aikin yi ko sana'a, me yasa aka fi samun irin waɗannan matsaloli, kuma ta yaya kike ganin za a iya rage yawan irin matsalar nan, musamman ta talauci da kuma rashin sana'a, musamman ma cikin mata?
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Ko a tsakankanin mata ne?
Ni alal haƙiƙanin gaskiya, ni a ɗan ƙaramin tunanina ta yanda za a datse wannan talauci daga tsakankanin mata shine ta yaya za a ce ma duk abin da ya taso, za ki ga cewar idan an ce yau ai ga taimako ya shigo, kowa fa ba wanda yake tunanin zai taimakawa ƙannensa, yassa, ƴan uwansu, kaf sai ya gama da family ɗinsu. Ba ma a tunanin wani a tsinto a zo a shigo. Abin da nake buƙata shine ni nake ba da shawara a ƙasa ga manya-manyanmu, ga wanda abin ya shafa, ba sai na ce wane ko wane ba. Gaskiyar magana, ya kamata a ce yanda Allah ya yi wa Kano albarka, wanda an ce fa Kano ta Dabo Tumbin Giwa, wai ko da me ka zo an fika, wanda muke muna da attajirai, sai a ce a kamata ya a ce a kowace unguyoyi a zo a naɗa wakili mai amana, mai riƙon amana, ko mace ko namiji. A unguwa akwai ƙungiyoyi irin waɗannan sama da 100, wanda dama wani ma bai san su ne ba, dan kansu suke yi. Sai a zo a wari mata waɗanda ba su da shi, a yi ƙoƙarin ya za a tallafa musu. Ga jari an baki ₦20,000, jarin nan da aka baki ba a ƙara miki ko kwandala ba, ba a kuma ce miki kyauta aka baki ba, amma fa manyan waɗanda suke da shi kyautar suka bayar. Sai a ce maza ki juya, a zo zuwa wata 4 ko wata 3 a ga me kika samu a kai. Idan an zo an ga kina yi kina yi, to ba cewa za a yi an bar miki ba, sai a ce ki ta juyawa. Akwai lokacin da za a yi bincika. Akwai lokacin da aka yi wata ƙungiya, poverty alleviation. Kin ga poverty alleviation, kin ga ƙungiya ce ta rage talauci, wanda kuma ƙungiyar nan ta samu ci gaba, wanda aka zo aka rarraba mata, kuma ba a yi shi a siyasance ko a wani abu ba.
Ƙungiyar rage talauci cikin.
Ni dai ina ba da shawara ga manyan-manyan jigajigen namu kamar irin su Aliko Dangote, irin su SKY Chairman Kabiru Kwangila da sauransu, da dan Allah dan Annaba, a maimakon almajirai da suke zuwa suke cika ƙofar gidajensu suke ba su ciwon kai, kamata ya su naɗa wakilai na gari su binciko musu masu ƙungiyoyi ƙanana ƙanana a lungu da saƙo na Kano, su zo su haɗa su, su tabbatar amma masu riƙon amana ne, domin a rage wa mata, domin mata muna cikin wani hali.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Na ga a ma'aikatanki da kuma waɗanda suke koyon sana'o'i ana akwai mata, dattijai, akwai matasa, akwai kuma yara. A ma'aikatanku ya kuke samun kuɗin da kuke biyan su da kuma kuɗin da kuke tafiyar da koyarwar da kuke yi a nan da sauran abubuwan da kuke yi?
To alhamdulillah, ita wannan ɓangare na koyarwa da kike gani, malaman da muke da su na ɓangaren koyarwa dama wasu ƙannenmu ne, wasu ƙannen mazajenmu ne, to dai duk sun zama ƙannenmu. Wannan koyarwa voluntary ne, koyarwa suke yi kyauta, babu ko sisi, domin mu dai burin mu ai a yaƙi jahilcin. Domin yaro ya dawo daga makaranta da gudu ya zo ya ce, "Umma, kin ga idan na ce kaza da kaza me zan ce?" Uwa ta ce, "Tafi ka bani guri." Wayyo, shine abin da yake bata mana rai, shine abin da yake tayar mana da hankali. Kyauta suke zuwa su koyar da karatun nan. Tun daga da an ɗauki kwana 2, Asabar da Lahadi, amma yanzu an buɗe abin, za a fara Asabar da Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ne kawai ake hutawa. Saboda haka kyauta suke koyawa, amma muna buƙatar cewar idan da a ce za mu sami wata dama, muna buƙatar ma faɗaɗa abin. Amma yanzu mun zauna mun rubuta fom, za mu buga fom, za mu sai da fom, za mu buɗe makaranta sosai ta yaƙi da jahilci, da kuma waɗanda suke suna so za su zana jarabawa ma ta sakandare duk za mu buɗe. Sannan su kuma waɗannan ma'aikata da muke tare da su, dama asali 'yan cikin ƙungiyarmu ne, saboda na ce ba matar da za ta kasance yau tana zuwa gidan wannan maula, yau tana zuwa gidan wannan maula, ta taho a zo a yi sana'a. Ba biyan su muke ba, muna yi ne muna tara ribar mu. Duk ƙarshen wata 2 muna buɗe banki, komai a rubuce yake, gishiri an siya, citta, komai itace a rubuce yake. Amma dai muna ciyar da su, domin duk da aka fito aiki muna ciyar da su. Muna da mata guda 35, mun raba group ɗinmu gida uku, mutum 12 su yi, mutum 12 su yi, na ƙarshe kuma mutum 13 ne, da ni da sakatariyata tare muke yin aiki.
So in kika duba a al'ummar da kike zaune a cikinta, kuma musamman na ga kina son ki ga mata sun an kau da talauci musamman a tsakaninsu da kuma cikin al'umma, ya kike son ki ga matan arewa su kasance?
Alal haƙiƙanin gaskiya, Ni ba abin da nake so in ga matan Arewa sun kasance irin lungu da saƙo, barin ma mata na na Fanshekara da nake tare da su. Dan ni a Arewa ba da matan da suka wuce na Fanshekara. Gaskiya ina so in ga mace ta wuce gurin. Wato gurin nan da ake cewa ta wuce, Anti Nafisa, shine talauci. In ga mace kowace a matan Fanshekara akwai waɗanda suke ƙarƙashinta, saboda muna da ƙauyuka da suka kewaye mu, muna shiga lungu da saƙo. To ni babu abin da nake so a matan Arewa in ji kullum ana cewa gaba dai gaba dai matan Arewa, gaba dai gaba dai Kano.
To insha Allah. So Hajiya, wace ce tauraruwarki ko kuma wace mace ce take burge ki a rayuwa?
To alal haƙiƙanin gaskiya ni ba ni da macen da take burge ni a rayuwata, ta zame min tauraruwata a rayuwata irin Dr. Hajiya Salamatu Garba Wofa.
Me yasa kika zaɓe ta a matsayin tauraruwa?
Abin da yasa na zaɓe ta a matsayin tauraruwa saboda Dr. Hajiya Salamatu Garba Wofan idan kina tare da ita, ring ɗin wayarta ma cewa yake yi da agogon silai 30 da na kwabo 30, duk dangantaka su ɗaya ne, da kuma mai riga 30 da mai riga 100, duk fa idan suka mutu a cikin fari za a sa su. Kuma bata taɓa girman kai ba, ba ta da girman kai, kuma mace ce jajirtacciya mai nema a fatattaki talauci a Kano, a Najeriya ma gaba ɗaya. Sannan duk inda ta shiga sai ki ga ke in kina ɗaukan kanki wata ma sai ki ga a yanzu wannan ita ce Hajiya Salamatu Wofa, ci lalle wannan matar ma ashe ita ce Hajiya Salamatu Wofa. Shi yasa tun a rayuwa taron da na fara ganin ta na ji duk duniya ta burge ni mutuƙar burgewa a rayuwa, shi yasa ta zame min ita ce tauraruwa ta.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske Hajiya, Allah ya raba mu da talauci kuma Allah ya kakkaɓe mu da talauci cikin al'ummar mu da sauran ƙasashe.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya taimaka da saka da alheri a fata.
To amin ya Allah, amin ya Allah, ni ma na gode. Salamu alaikum.